Yan uwa, kamar da bayani ya gabata, huɗu tana magana akan musulmi na gari shine musulmi wanda musulmi suka tsira ga harshensa da kuma hannayensa. Yana da kyau mu yi ƙoƙari, kowane mu ya yi ƙoƙari ya zama musulmi na gari don tsira da addininsa. Allah ka taimake mu. Bayan Allah, haƙiƙar ma'ana musulunci tana da ma'anoni da yawa. Daga ciki, miƙa wuya. Shi miƙa wuya ga wani, da an ce ka miƙa wuya ga wani, ana kiran ka musulmi, ana ga wannan da ka miƙa wuya zuwa gare shi. Ma'ana ta biyu, ana nuhin ma'anar musulunci wannan asalin musulunci guda biyar wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana ga Jibrilu alaihi salam. Lokacin da Jibril yake tambayar manzon Allah menene musulunci, annabi ya gaya mai cewa ka shaidi ba abin bauta sai Allah, cewa kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, ka tsayar da sallah, ka ba da zakka, ka tsaye ka ba wata azumci Ramadana, kai hajjin Allah, aikin Allah mai alfarma. Ana kuma ilaƙi ga ma'anar musulunci zama lahiya. Yani wanda aka kira musulmi shine wanda musulmi suka mutane suka tsira daga sharri ne. Ana cewa musulmi bi ma'ana wanda ya shiga cikin zama lahiya da aminci. Ita kalmar musulunci tana buƙata, tana nuhi ga cewa aminci da zama lahiya ga mutane, ta yadda baka cuta wa mutane, ta yadda baka magana akan mutane. Wannan hadisi cewa musulmi shine wanda musulmi suka tsira ga harshe ne da hannayensa. Musulmi sun tsira daga harshenka, baka zagin su. Idan za kuma bakin titi baka da abin zagi da abin takaici da abin damuwa ka sai musulmi dan uwanka. Baka la'anta musulmi dan uwanka dan ya bata maka rai ko wata rigima ta fara ka. Wannan idan kai haka bai tsira daga harshenka ba. Ba a giba musulmi dan uwanka kuma bakin datsa iyaka wanda ya wuce wani na dan kaza uba, an yi kaza, an yi kaza, kai ka rasa ta yi sai ɓacin uwayen wasu ɗaya kaka yi. Ba za ka giba wasu ba. Musulmi na gari baya zuwa da kowane irin nau'uka na shari da barna zuwa ga 'yan uwa musulmi. Ya kama harshensa. Kama harshe yana daga cikin abin da ya kamata ga ɗan adam, daga cikin kuma al'amura masu wuyata ga ɗan adam ya tsare su. Da yawa za ka ga mutum abin da ka sauka gare shi sake harshe ne, kullum yana tsubarara. Harshe ne shi an gaba. In ana son a ji labari a ce a barewa ne ya zo, kai an shafa labarin shi ne. In an gane yadda abin yake ce a barewa ne, to da ya zo yanzu yana bana sharhin shi, ko da ƙarya na kana ƙaƙarwa ka faɗi. In ana son a ji labari babu kai, son ɗaya aka ajiye ta yanzu a zo da an datsa sai ka ce kai bari in faɗa maka da abin faru, kai ka isuwa. In wanga ya datsa ka ce kai aka ji da hiki, kai a sarkin labarai. Tsada harshe gaba ce mafi, shi harshe gaba ce mafi mahimmanci ga ɗan adari, ga haɗari a wajen umfaninta. Tana da amfani gare mu kuma tana da aibi gare mu, domin ibadunmu gabaki ɗaya sun tattaru ga harshe. Da mi muka sallah, da mi muka zikirin Allah, da mi karatun Qur'ani, da mi muka manganu da wa'azuka da shirya da al'umma, duk da harshe muke yi. To kuma yadda harshe ya zama amfani ne mai yawa a wajen ibadarmu, haka sharri ne mai yawa gare mu a wajen rusa ibadarmu. Sakan guda ya yawa duk ibada ka ta shekara ta rushe gabaki ɗaya saboda sanadiyar mi harshe. Mun manta ba hadisin ma'aikin Allah ya tuna ma Mu'adh da yake cewa ka riƙe wannan naka. Mu'adh ce ya Rasulullahi, a to mu abun kamu muke da abin da muka magana da shi, an ba mu harshe don mu magana, kuma mu magana a kamu da lahi. Mi ma manzon Allah ce masa warkata rashin ka, kai ka san abin da akwai abin da ka jefa mutane su fara da huskar su ko da hantunan su in ba yanka harshen su ba. Kowa har gani wuta mahi yawa harshe kai shi. Wannan harshe Allah ya tsare mu gare. To sharrin harshe shina da yawa gare mu, kuma haɗarinsa yana da yawa gare shi. Musulmi shi ne wanda musulmi suka tsira ga harshensa, ya kama harshensa gare su, bai ambatansu sai da alkhairi, baya zagin su, baya giba su, baya aikata kowane irin nau'i da shari zuwa gare su. Musulmi na gari shi ne musulmi wanda suka tsira ga hannunsa, baya tsallake iyaka a kansu, baya bugunsu, baya kashin su, baya yi musu aibi. Ashe waɗanda ka wanga ta'addanci cikin dazuka sun laɓe, in sun taha magana har da kabori suke yi, shaida ta bayyana mana ba musulmi ba ne. Musulmi na gari bai tsallaka dokar da Allah ya sa masa, ko da zubar da jinin ɗan adam haram ɗaya na, Bayan ƙyacen da Allah ya mai da yawa a matsayin haramcinsa, ya kamata ka nisance shi. Balle irin ƙyacen da akwai anwa'ul azaba guda biyar Allah ya tara ga kashe mutum guda a mumini. Mutum guda, man qatala mu'minan muta'ammidan, ina malamai, fa jazahu, sai ce mi, wa ghadiba Allah, ya ce mi, wala annahu, ya ƙara mai mi a ƙarshe ha azaban azima. Duk waɗanga mutum guda aka kashe shi a addan ga abin nan, yaya kai gare ka da ka toye gari? Wai ana tambayar wani yana iya tunanin mutanen da ya kashe shi bai sai ya kasu ba. Kuma shi yanzu na an kama shi, wai shi a sakai zai gyarawa, in an kai sakai zai gyarawa. Ai ko hukuma ta sakai, Allah shi ya mana gare ta. Duk hukuma waɗanda da muka gani tana kamu, in dai da gaskiya na, to in ta sake su, wallahi Allah ya isa muna. Saboda kenan ta tabbata kenan ta taimaka musu. An kama mutum ya yi kirari ya ce ya yi, to me aka ji daga rai? A kashi inda aka san ya kai juna, a rage mana aibi a cikin duniya. An tambaye wai mutum nawa ka kasa, bai san iyakarsa ba, shi bai san iyaka ba. Ta yaya za a yi sanin iyaka? Mai zuwa ga gari buɗe wuta ɗaya ta kashe, ya zai iya san wanda ya kashe? Wa'anda ka kashe fa masu rena, yadda ka jin naka rayuwa haka suka jin tasu rayuwa. Suna da ya'ya, bai da baka san naka ya'ya su maraita, haka ba su da su maraita. Yadda ka fama akan gidanka ya zama cikin ƙoshi, haka suka fama akan yansu cikin ƙoshi. Amma ka raba su da ƴan uwansu, ka raba su da ƴaƴansu, ka raba su da abokansu akan gayya don ɗaya buƙatar ranka. Saboda mi? Wai in haka za ka samu kuɗi. Wannan kasuwanci ya yi muni, wannan kasuwanci ya yi muni nan, Allah shi kare mu gare shi. Waɗanda ke yi, idan har suna da jahilta cewa musulunci bai ɗauke shi wani abu ba, wallahi su mu Allah ba su tare da Allah, ba su tare da musulmi. In ko da sani na suke yi, to Ubangiji Allah ya muna maganin su, Allah shi isa muna gare su. Allah ya san ba mu da ƙarfi, Allah ya san ba mu da iko. Kuma waɗanda adda ƙarfi da iko suka ƙi da su da masu yin da waɗanda suka ƙi, Allah ka gama suka mana maganin su. Allah ka darka kai mana suwa. Kowa adda damar da hana mana ga bala'i daga faruwa. Ji ka ji a yanzu Sabon Birni an yi wani sarkin Sabon Birni, tuwa suka ce mishi Turji, wani Turji ɗan iska, ko da damje an ka ce ai dambe da kai shi kasa bai ima. Amma ina wai yana can, wai an ba bindigogi, gwamnati ta ƙyale shi. Babu ɗan iska sai wanda an ƙyale. Wallahi ƙarya ne, gwamnati a iska, wallahi gwamnati ta ƙyale shi. Babu Tuji sai gwamnati. Ku bar wahalar Tuji, Tuji gwamnati, Tuji gwamnatin tarayya da jiha su a Tuji. Wallahi in babu gwamnatin tarayya ta ƙyale shi, wallahi Tuji da zan hannu wa a Tuji. Gwamnatin tarayya ita a Tuji, mataimakin Tuji gwamnatin Sokoto su a Tuji. Tuji wallahi suwa har Tuji ya bugun gaba yana haɗin wai shi da ya wace kaza, yana ya kaza, yana ya kaza, kuma gwamnati ta ji shi, wai ta ƙyale shi. Allah ya ji kan ɗan uwa Bello Yabo, ya ba da misali da shi ya waɗanda suka sani shekaru da suka gabata, Anini na ƙasa ga cewa an kai Yabo ya bai kamuwa. Ya ba da misali da Anini. Anini duk wanda ya sani, duk mai shekara 40 zuwa sama ya san an yi wani shaidani in ya muri Anini cewa aka bai shiga. Anini ka zuwa a gidanka ya ce ma ran kaza ga watan kaza zai zo a gidanka, kuma ran nan zai zo, kuma shi abin da yake hisace ta tai yana da haɗin gwiwa da 'yan sanda duk Najeriya, tun daga shugaban 'yan sanda har zuwa kwamishinoni. Don haka duk inda zai aiki sai a ja 'yan sanda wannan gehe, sai ya ƙare sai a shigo buga buga, ina aiki? A'a, aikin banza aiki yofi. Don haka ba Anini ba gwamnati ba a wancan lokaci. Haka yanzu ba Tuji wallahi sai gwamnati. Waɗanda 'yan sanda namu, Allah ya ji kansu, yi musu rahama, suna ƙoƙari wasu ɗinsu, akwai munafukai cikinsu, akwai kuma masu da gaske, amma kuma wallahi suna da uzuri. Mutum nawa an kashe ba a mai komi ba? Mutum nawa aka kashe a nan? Aka kashe mutane a Sabon Birni, 'yan sojoji da 'yan sanda. A gwamnatin jiha ta ba kashe kowa ba. Kenan wanda aka kashe ba kowa ba ne. Nan ma Arkilla an yi, an kace kowa kashe kowa ko to jiya. Sannan haƙƙin su ba zai to ba. Ɗan uwanka ma su gani shi kai kaga abin da ya faru gaban ka, ai na gaba da baya. Amma ka ga cewa da aka je wannan a lokacin da aka samu hadari, injimuwa kai ana tara-tara da kai da iyalinka, a iyalinka wanda ya rasu an kula da su, an ba su duk haƙƙin da ya kamata a ba su, ba a musu wulaƙanci ba. Ka san ko ka mutu baka riƙe iyalinka cikin wulaƙanci ba.
Ƙasar da haka wa aiki tana san da kaya, amma yanzu ƙasar kama ba ta goson ka ba, ta mason ka a kai ƙarya ta ba makamai. Magana ba makamai duk ƙarya ta shari ɗaya ne. Abinda suka faɗa a kusan wata ɗaya da wani abu suka wuce, cewa ana hasashen 'yan ta'adda sun anshi biliyan 10 sha wani abu a Najeriya. Ana hasashen wannan ta ya tabbata, hasashe na ya tabbata, yana ya kasawa, ko ba ka ba? To mu ɗauka ya tabbata haka nan. A gwamnatin tarayya ƙaryar ta ka faɗa ta kashe biliyan 100 a cikin shekara guda na harkar tsaro. Mai biliyan 10 ya samu makamai, ina mai biliyan 100 samu makamai? Ƙarya ne, ba magana ba makamai, ƙarya ne. Ba a dai tashi ba suwa ba, saboda ba a kai adadin da aka so a kashe ba. Mu dai abin da muka roƙo, muna ƙara roƙo ga Allah da kai kuka gare shi. Mu talakawa, Allah ya sani an zalunce mu, kuma su ko sun san cewa da mu da su duk zaluncin aka washiya. Ba mu da ƙarfi, ba mu da bara, muna kai kuka ga Allah. Allah, waɗanda suka ɗaure ma Tuji gindi, Ubangiji Allah ya sa a kama uwayensu, Allah ya sa a kama ƴaƴansu, Allah ya sa a kama matansu. Da bala'in dare da yini da na zahiri da na ramana, duk inda bala'i yake sama da ƙasa, Allah ya kama su shi gidajensu. Wallahi suka hana mu kwanci hankali, zama lahiya, Allah shi hana su shiya. In suna bisa mulki, Allah in ka ashe musu mulki, Allah ka bai su cikin kaskanci da walakanci, ya zama darasi ga kowa a duniya. Allah, in ba su da mulki suna gehe, duk abin da aka su na kuɗi da komai a gare su, Allah ka aushe shi, ka bai su cikin kaskanci da walakanci, kowa da duji. Allah ya sauƙa mana. Amma wannan bala'i, wai a ce wai Tuji, ni wallahi ko ni da arago na san Tuji an min kai da ban tsammanin bigin balle su wai tuwa Tuji. In ka gana ba ko ga mutum kware ba, kawai ɗayan ɗaura mai gindi wai shi zalumi ne. To ko kai ana koya ma ɗan Najeriya ko hazan ɗan ta'adda kenan. In ya ɗan ta'adda a ɗaure mai gindi. Ban shaida ba, an ce wani ya so shi huɗi shi fashin kwai ga masu hannu ga ta'addanci Najeriya. Sanarwa ta hito da gwamnatin tarayya, ba a yadda a faɗi ba. To wa ya ta'adda kenan? In dai magana ta inganta haka ne, to ita ta'adda cikinta na ga ta'addancin, kuma shugaban ta'addanci, shugaban wanda a shugaban gwamnati, mataimaka nan sun watsu, su Tuji na cikin ƙanana. Allah ya sauƙa mana. Musulmi na gari shine wanda suka musulmi suka ƙi daga hannunsa, ba ya ƙetare iyaka a kansu ta bugunsu da kashinsu da zubar da jininsu da ansa dukiyarsu da makamantan waɗannan. Hakika shine wanda kama hannunsa baya ansa dukiyarsu sai da abin da ya cancanta dukiya ta tashi a haƙƙi na shari'anta, na shari'a. Bai ƙetare iyaka a kansu kowa. Idan mutum ya tara wannan, mutane sun tsira daga hannunsa kuma sun ci daga harshensa, wannan shi ake kira musulmi na gari. Idan ya zama musulmi, mutane su tsira daga harshenka ba, su tsira daga hannunka ba, kai ba musulmi ba ne. Wannan kuma haka idan musulmi ya zama gurinka da manufarka cin iyakar mutane da ƙetare iyaka a kansu ta bugunsu da an san dukiyarsu da kashansu da wani wannan, kai baka san musulmi na gari ba, sannan musulmi su daga hannunka ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane musulmi akan musulmi haramun jininsa da dukiyarsa da mutuncinsa ya zubar da ita. Wannan yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake huɗuba a kai a wurare masu girma na haɗuwar mutane a kai ne. Annabi ya yi huɗuba a hajjin ban kwana, ranar Arfa, ranar suka, a tsauhugan Arfa, yini ta biyu, ranar rabon nama. Annabi yake cewa haƙiƙan dukiyoyinku da jininku da mutuncinku gare ku haramun na, kama haramcin wannan yini yau a cikin wannan wata, a cikin wannan gari. Yadda koyaushe waɗanda har suka taru, jinin musulmi koyaushe haka yake a musulmi haramun ne. Waɗannan annasoshi dukkaninsu suna tabbatar cewa bai halitta ka sare da wata cutarwa ta kowace irin huskoki daga huskokin cutarwa na magana ko aiki in ba akan haƙi ba ga ɗan uwanka musulmi. Ubangiji ta'ala yake cewa waɗanda ke cutata mummune maza da mata ba akan laifin komai ba, kaddan ka shiga gari ka buɗe wuta, haƙiƙan su sani sun ɗauki kiran ƙarya da sulmi wanda a bayyananne. Allah shi kare mu ga sharrin waɗannan. Bayan Allah, wannan ba da labari mai takaitu ba cewa ka tsaya da magana cewa ai ka gano haramci kawai, ai ka san haram ne, ai mun san cewa haramun ne, amma ba tare da kai aiki ba. A ana buƙatar yin aiki ga kawunan mu. Ai ba fa'ida Idan ya zama magana iyakata a faɗa ne, amma kuma an sani ba aiki ba, ka yi kwaɗai kai da kanka ka zamo kai kanka cikin musulmi na gari, ka zama wanda ya kare harshensa da hannayensa ga kowa ga cuta ma wani. Kada ka yi ƙoƙarin hannunka ya yi ƙoƙarin tunanin cuta ma kowane musulmi a cikin rayuwar duniyarka. Muna roƙon Allah ya kare mu, ya kare mu baki ɗaya, ya isa mana ga al'amarinmu, ya yi mana afuwa ga shi gafarta mana. Allah shi mai gafara na mai jin ƙai. Ibadallah, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة،